Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Tuspurle Niger, ko kuma Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta bada, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutowa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 12 na Zulƙi'ida, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 11 na Mai 2025 in na yi daidai. To Allah ka sa mu dace. Muna rana ta Lahadi kenan, fili na Afirka mu farka. Fili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. Don haka kenan insha Allahu za mu yi fashin baki ne na siyasa, abin da suke faruwa a waje, a cikin gida ko a waje. Amma za mu yi ba da yawancin lokacinmu ne a game da ababen da suke faruwa a gida, saboda shi muka buɗe wannan hili na Afirka mu farka, saboda Afirka yanzu tana nan tana cikin ƙalubale da dama, wanda da ƙarhi da yaji ne turawan nan suke nema sai sun zo sun tarwatsa Afirkan nan. Tun daga lokacin da aka tarwatsa Libya, to ababe duk suka bi suka yi kamari a gurare da dama na Afirka. Ko ina an kawo abubuwa na ta'addanci da sauransu, wanda da ƙarhi da yaji ne ake so sai an zo an mamaye mu, muna ji muna gani. Amma kuma wata ran da hannun namu mu 'yan Afirka, saboda daman ko mulkin mallaka da aka mumu, kafin a kai ga mulkin mallaka ma da muka yi bauta, yawanci duka da hannun baƙaƙe 'yan uwa su ne. To kuma a yau ma da hannunsa ake so. Yanzu kuna gani waɗannan ƙasashe namu na AES da suke nema su tsira, to amma za ka samu 'yan Afirka suna nema ala kulli halin sai sun yi abin da za su kawo cikas a game da wannan tahiya da ake. Ka kama min tun daga sai dai yawo da sai dai yawo, ko da yake dama sai dai yawo mun ce muku Faranshi ce, suka zo suka yi neman yunkuri da aka yi juyin mulki a Nijar su kawo hargitsi. Allah ya kare mu daga sharrinsu. To hal yanzu ma ba bari ba duka waɗannan maƙiya suka yi, suna nan da dama, suna nan da dama. Kuma yawanci abin takaici, daga cikin 'yan uwan namu na gida ake saya, waɗanda suke su 'yan rajin dimokuraɗiyya ne, suna nan hal yanzu. Yanzu kun ga abubuwan da suke faruwa a Mali. Mali kun gani yanzu har zanga-zanga aka yi ta yi na wai dole ne sai an dawo da demokrasi. Eh, har zanga-zanga, wanda su nan da 'yan shekaru da suka huce baya, ƙasar Mali tana gak da rabuwa gida biyu, saboda Faranshi da Algeria sun zo sun ƙulla wani makirci wanda suka nemi su raba ita Malikin nan gida biyu, wanda daman plan ne aka yi tun lokacin da aka kada Kadafi. Daman yawanci akwai waɗanda aka saya daga cikin, akwai lokacin da Kadafi ya, akwai bugaje da suka can suka kama mishi. Bayan an kama mishi da aka kare yaƙi, aka ce to ku kuma za a ba ku yanki na Azawad. Suka kwaso sauran makamai, kuma daga baya aka ci gaba da ba su makamai da sauransu da kariya dan su samu su raba wannan ƙasa ta Mali gida biyu. Wannan shine a cikin ajandar su. To haƙonsu bai cimma ruwa ba, hal a lokacin aka zo Mali, aka zo aka yi kiran AES da sauransu, aka je suka ƙwace Kidal, aka wannan. To wannan abun bai ma ba Algeria daɗi, tunda Algeria a game da Mali da ita da Faranshi ta su ɗaya. A game da Mali da ita da Faranshi ta su ɗaya. Eh, kamar a wataran waɗansu kamar nan fashin baki ne muke yi, wani bayya ganiya a lokacin da aka shiga cikin wannan matsala, na ce mu shiga cikin matsala da Algeria ba wani abu bane wanda yake da kyau. Ko Algeria ko mu, ba wani wanda zai huta, saboda ya mutsa mu gurin ne za a yi. To mu duk wani abin da zai kaya mutso a cikin gurin ba ma san shi. Shi yasa na ce mu bi hanya ta diplomasi a tsakanin wannan matsala ta Mali da ita da Algeria. Muna iya bin hanyar diplomasi, tunda in ba mu bi hanyar diplomasi ba, akwai waɗanda suke makiya na waje, wanda makiyan na AES ne kuma makiyan na Algeria kin ne, in ta gane ma ita Algeria, in bata gane ba. Yanda aka kada Libi, aka kada Iraq, Algeria ba za ta musu ba wani buwaya. Kuma in aka tashi a yau daga an shiga wani hatsaniya, Algeria za su fara mamayewa. Kuma in aka mamaye Algeria, to ita ma AES ba za ta tsira ba, saboda daga an fara wani Yanzu ba na Libyan ba ne duka ya kawo waɗannan ababen. To yanzu Algeria kin faɗuwar ta ma mu ma ba alheri ba ne a gare mu. To shi yasa waɗanda 'yan Algeria ni da nake magana da su, na ce ku a cikin wannan matsala fa da kuke nema ku kwantalo ta, musamman da Mali. Saboda Mali in sun ce ba sa son accord, wannan accord d'Alger kin nan, ku je ku zamna, ku je ku yi magana. To yanzu yaya in za a kawo mishi gyaran fuska ne, karan bawul ne ko menene, a gyara kad a samu matsala. Tunda matsalar kamar Mali da Algeria, na ga muku wannan accord d'Alger kin ne da wannan bassin de Taoudeni kin nan. Bassin de Taoudeni kin nan shi kuma iya tsakanin Mali da gashi da suna Algeria da Mauritania. To shine ake so a yi ka samu raba. Mali kuma ta kiya, saboda yawanci bassin kin na Taoudeni kin a côté nord yake na Mali. Kenan wannan côté kin na Mali nan ne akwai wannan arzikin da yawa. To shi yasa horon shi suka ka Barkhane, suka kawo wane ne, dan dai su samu a tarwatsa Mali. In ya so a ce ku 'yan Azawad ku zo, amma fa mu za mu kama muku mu ba ku guri, amma za mu yi kashe mu raba. Ba wai kashe mu raba ne wai za su ƙarshe 'yan Azawad kin ma halaka su za su yi su kwashe abin. To haka ne aka so a yi. To haka ake a sayi wannan, a gama wannan da wannan, diviser pour mieux régner, abin da suke divide to conquer kenan. Hal yanzu wannan tactique kin tasu, ils n'ont jamais changé de logiciel. Su nasarin nan impérialiste ba su taɓa changer kin logiciel kin su, amma baƙaƙe sun gaza ganewa. Mu mun gaza ganewa, ya za mu yi mu huta? Mun gaza ganewa. To wannan kuma abin sai ka rasa daga ina ne. To wannan abin tun daga haraka ta esclavage da baki yayi, da hannun baki zaka gani za a kai baki esclavage, colonisation da complicité kin baki za a zo, bakin ma za a ba makami ya riƙa bugon baki dan uwan shi. Esclavage ma haka, za a ba baki ne shine zai kula da baƙaƙe. Nasara iya zamane kawai, iya shan shayi, iya kallon su. To haka baƙaƙe suke kenan. Dan mi nasara in ya ce mu waɗansu kamar ba mu kai mutane ba, rabin mutane ne mu, haka nasaru suke faɗi. Duk irin kuma karatun baƙin mutum sai ka ga gaza gane wannan. To in ba haka ba, me ya kai yanzu a Mali a tashi a ce za a tashi a yi ta kururuwa? Yanzu ana ta marche, ana ta kururuwa. To su kuma daman nasaru abin da suke so baraka ta samu. To shi yasa a Niger muke cewa a rihe kal a taɓa duk wani guri da muka ga zai ka baraka, sai mu tashi mu faɗakar. Tunda aka yi kudeta ke wannan muke jan hankali, muke cewa mutane mu shiga cikin taitayin mu. Wata sa'a so ɗaya kake samun ta. To tunda aka yi indépendance ba mu taɓa samun wata sa'a kamar irin wannan sa'al. To shi yasa duk wani cece kuce in mun gani muke jan hankalin mutane, saboda fitina ka san farkonta baka san ƙarshen ta ba. Waɗanda suka fara janyo fitintunu na waye, tun da aka ƙare assises kin nan aka fara fitintunu iri-iri. Muka yi ta jan hankali na wani yare, na wani wane ne, kawai shirme shirme. To su kuma daman maƙiyanmu abin da suke nema wata baraka ta samu. Aka ce sai katanga ta tsage kadangare yake samu shiga ko. To kal mu bari wannan katangar tamu ta tsage. Mu kama ma wannan gwamnati namu na CNSP, mu kama ma shugaban ƙasa Général Abdulrahman Tchiani, domin ƙasar mu ta hau bisa kan turba mai kyau. Saboda har yanzu wai ana refondation, ni ta ne fondation ne ake yi, saboda depuis les indépendances jusqu'à nos jours ba mu da wata takamaimiya ta indépendance, babu. Saboda kamar saken talala ne aka mumu a ɗarma muke. In ba da Tchiani bai zo wannan les accords coloniaux da aka yi, kuma ya ce duk wata tufka sai sun warware ta da ikon Allah, amma fa ya ce sai kun zama kuma zakoki. To mu zama zakokin wannan. Wannan shine su gwamnati su kaɗai ba za su iya ba, sai duka 'yan ƙasa mun san hon menene enjeu kin, menene yake gabanmu, wani ƙalubale ne a gabanmu. To a lokacin nan ne za mu iya cin nasara. Amma har in muka saki wata ɓaraka ta samu, to wallahi duka za mu ciza yatsa. Shi yasa muke kira kullum dare da rana, shi yasa ba mu gajiya. Ko da mun wannan muna cikin halin kaka nake, ko a nan abubuwa sun mu yawa, wataran mu tashi mu hau mu jayo, gani muke kawai in bumin ba akwai matsala. To dole ne duka 'yan ƙasa ya kasance abin da za mu sa gaba shine kishin ƙasar mu.
Abin da za mu sa a gaba shine ka sa wannan Nijar kin kamar gidanka ne. To kenan dole ne gidanka ku sai ka tsaya, ka yi tsayin daka, ka kare, ka ba shi kariya, ka ba iyalanka kariya, saboda yaƙi bai da kyau. Ku diba ƙasashe waɗanda ake yaƙin wannan, ku diba ku gani irin tashin hankalin da suke ciki. To a yau, kamar yadda na ce muku, muna saman bomb ne. On a beaucoup des ennemis, beaucoup des ennemis. Don kenan dole ne sai mun haɗa kanmu don mu fuskanci waɗanda suke maƙiyanmu ne na ainihi, na zahiri, wanda mun san su. Kenan mu kama jikinmu. Wannan ta'addanci da aka zo aka kamo mu shi, aka tilasa, to dole ne sai mun tashi mun yi aiki haikan domin mu ga mun daƙile wannan abin. Kuma kamar yadda na ce, so ne suke 'yan Afirka su ƙare da kansu. Yaƙi na ta'addanci da ake da sauransu, na ce ba yaƙi kaɗai ba zai sa mu ci nasara a bisa kan wannan ta'addanci. Dole sai mun sayo da irin dabarbaru iri-iri, sai mun yi adopter kin strategy iri-iri, kamar yadda na gani yanzu 'yan CNSP suna yi, alhamdulillahi, na waye da kai a cikin talabijin ana yi, kuma gwamnati suna duk wani hanyar da suka sani suna bi. Yanzu kun gani a bisa kan wannan politique kin ce da muka yi adopter, yasa yanzu kun gani da yawa daga cikin 'yan uwanmu Hulani su da kansu na ga suna nasiha. Akwai wani bahullace, in zuwa gaba in na samu dama na dan tsokaci a game da ababe da ya faɗi wanda suka ja hankali na. Yayi nasiha mai kyau, bahullace ne, ya jayo hankali kuma na 'yan Nijar. Wallahi yayi nasiha mai kyau. In na dama, in ma ban samu ba ne tsokaci a game da shi, na tura shi bisa kan Hausar mu TV a wallafa shi, domin nasiha ce ta jan hankali ga duka 'yan Nijar. To haka muke so. Kuma ai kun san kullun kiran da ne ta yi ga Hulani na Nijeriya da na Nijar da duka waɗanda suka shiga cikin Hulani, suka shiga cikin wannan abu, wanda aka yaudare su aka sa su cikin wannan abun, su dawo su ajiye makamai, su zo su gina ƙasashensu, shine mafi a'ala. Saboda babu alheri a cikin ɗan uwa ya kashe ɗan uwa. Sojoji da za su je su kashe Hulani, ƴan uwansu suka kashe. Hulani da za su kashe sojoji ko su kashe ƴan farar hula, ƴan uwan ku kashe. Kuma a cikin wannan babu wani wanda zai samu rahama ta Ubangiji, babu. To alhamdulillahi, ko a jiya na gani a cikin RTN an wallafa waɗansu gungu na sarakan Hulani da suka zo suka ka gaisuwa gurin shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani, suka jinjina mishi da jan aikin da yake yi, suka bashi sadaka, suka bashi kyauta ta shanu guda 100, saboda su gwada symbole kinsu na sun yi amanna da irin wannan jan aiki da shi shugaban ƙasa yake na neman haɗa kan 'yan ƙasa, na neman ci gaban ƙasa. Suka ce su ma sun zo sun kawo gudunmuwa. To alhamdulillah, waɗanda suke na daji ma da suka shiga cikin wannan abin, duk ku ajiye makamanku, ku zo mu gina ƙasar mu. Nijar tana da arziki. Duk ɗan ƙasa na Nijar iya da hakki a cikin wannan arziki, amma sai da kwanciyar hankali za a ci arzikin nan. Turawan nan maƙiyanmu ne dukanmu. Don haka kal wani Bature ko wani Balarabe ya je ya sa muku wata aƙida a ka. Saboda shi wannan terrorism kin yanzu, kamar yanzu in si on va faire la géopolitique du terrorisme contemporain, za mu gani a cikin wannan akwai facteur endogène kuma exogène da exogène. Kenan les facteurs endogènes su ne menene? Manque de volonté politique shi ya ka duka irin waɗannan kankana, que ça soit au Nigeria, au Niger, au Burkina, au Mali, y a un manque de volonté politique. Ya kasance wa'ancan lokacin 'yan siyasa suka yi négligé kin al'ummarsu. Sai ka gani yanzu y a des zones abandonnées ko au Mali, waɗanda suke can abandonnées, ba a ma san cin su ba, ba a san shan su ba, sai aka bar su. Que ça soit au Nigeria, que ça soit au Niger. To waɗanda suke sai suka yi dubara su kuma waɗannan maƙiyan namu, sai suka tayi suke exploiter kin wannan abin, wanda su waɗannan 'yan siyasa gwamnatocin ba su kula ba da su, suka ƙyale su. Daman in kuka bar matasa babu aiki, za su kasance muku bombe à retardement. To ce qui a contribué à ça kenan akwai les facteurs endogènes, shine manque de volonté politique, injustice sociale, shine yanda yake ba a tsaye da adalci. Duk ƙasa in akwai adalci, kowane ɗan ƙasa zai gani gwamnatin shi tana bashi iya hakkin shi. Menene les besoins primaires waɗannan? Ya kasance ruwan sha, ya kasance hanya mai kyau, ya kasance wuta bakin gwalgwado, ana ba talaka dai hakkin shi. To akwai y a des zones abandonnées. To.
Wa'annan les zones abandonnées là, yawanci a nan yawanci Hulani suke, wanda suke na ƙauye ne da sauransu. Ba su da aiki, ba su da komai. Kuma daga baya sai suka samu kansu cikin kawai ina yanzu avec les facteurs là na sécheresse da sauransu, wanda babu kiwo, babu wani waye, yawanci birni za a ce a zo ko kaza, kuma babu aikin yi. Yanzu wayan ƙasashen namu waɗanda ga su nan sai dai diplômé ma suna nan chômage for wannan, suna en chômage, chômage technique, an sa su chômage forcé. Ya des gens waɗanda suna da diplôme pendant 20 ans ma yanzu a Niger diya suna nan zama da babu aiki. Masu diplôme kima babu aiki, barantana da bai yi lakwal ba. Kuma alhalin duka muna da ababen da ya kamata a ce in mun tsaya mun yi tsayin daka mun yi aiki, ƙasan nan kowa duk wanda ya wannan ana iya bashi a sa shi aiki. Kuma waɗanda suke ba su yi ba karatun ma, Niger superficie nawa gare mu duka cikin wannan kinan? Nigeria kanta Niger ta hita en superficie. Muna da gonakai, wannan hilin Allah gashi nan des terres arables, wanda kawai kuɗi ne za a kashe bakin gwalgwado, a zo a siyo abubuwa na noma da sauransu, les tracteurs da sauransu a kawo. Waɗanda suke zuwa Libya ko Algeria ana musu walakanci, ba za a ƙara musu walakanci. A maido su gida, aikin da za su yi a gida, kuɗin da za su samu da alherin da za su samu, za su yi arziki a ƙasarsu. Wannan babban arzikin da Allah ya ba mu ne, wannan jeunesse da gare mu, in mun iya exploiter kinta. Saura a kai su soji. Har yanzu on a un manque na sojoji, saboda wannan menace kin da take tunkaro ba karama bace. Kenan dole sai mun ci gaba da recruiter kin sojoji. Yanzu yan CNSP suna ƙoƙarin su bakin gwalgwado, suna ta zuwa suna yin abin ne, suna sun yi kin waɗansu des accords stratégiques da sauransu. Kun gani récemment da Iran, ba a jima ba Salifou Mody ha ya tafi Egypt. Duka wannan neman yunkurin kamun kwanciyar hankali ne kuma da kariyar ƙasar mu. Premier Minister Ali Lamine Zeine haka ya zo Washington. Da ya zo Washington duka neman menene? Neman ci gaba ne na ƙasar mu, tattalin arzikin ƙasar mu. Duk da muna conseiller, insha Allahu a samu a huddo mu wannan monnaie kin ta AES wadda za a, insha Allahu suna ta aiki. Komi lokaci ne, a bar gaugawa, tout est question de temps. Kuma muna da mutanen da suke so su yi saboter kin abubuwan. Kenan mu gane da wannan. Kullum mutane suna ta a'a, duka mun yi ta maganar wannan. Ko na FMI da nake faɗi da Banque Mondiale, mutane ne wanda na sani yaudara gare su da sauransu, waɗanda za su nuka muku imposer kin waɗansu condition ne kafin su baku wannan bashin. To shi ma zuwa gaba muna fatan za mu bar shi, amma a yanzu on n'a pas le choix, on n'a pas le choix. Dole ne yanzu za mu tafi da su jusqu'à un temps, mu gani mun dan samu dan ƙarfi da sauransu. In so daga baya mun biya su dan bashin su da sauransu, shikenan halas. Lokacin da muka samu dabarbarin da za mu yi mu kubce musu, sai mu kubce musu. Amma su waɗannan les institutions de Bretton Woods là, to in dai kuka shige su, to kuma su kuma fa ba za su bar ku ba ku yi arziki, saboda kuɗi da ruwa ne za a yi ta baku, za a yi ta baku, kuma a yi ta muku imposer kin sai kun sake programme kaza, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza, kamar da yadda aka yi lokacin da aka yi conference. Aka zo wannan aka yi harka na gashi da suna menene ake ce mishi, ga sunan nashi iya ɓace mini. To bayan conference da aka zo aka yi gashi da suna menene gashi da suna ajustement structurel kinan da sauransu, duka aka zo, duka ai na Banque Mondiale ne suka zo suka yi ta kawo mu da programme da sauransu, aka gurɓata éducation kinmu duka wa'ansu kamfaninnika da gare mu bisa kan irin wannan bashi da za a baku. Za a ce in kuna so ku biya gashi da suna par échéancier wane ne wane ne, sai kun rage kaza, sai kun ƙara kaza, sai kun rage kaza a guri kaza, dépense na kaza sai kun hudda shi a bisa kan éducation, sai an rage kaza, ainsi de suite, y. To haka haka duk suka gurɓatar da mu tun daga conférence. To wannan ajustement structurel kin nan, to har yanzu muna nan muna payer kin conséquence kin wa'annan. To kun gani, to mu riƙa kullun ɗaukan darasi ga ababen da suke faruwa a baya. To har yanzu kenan wa'annan mun sani a yanzu za mu tai da su parce qu'on n'a pas le choix, ba mu da choix, tunda har yanzu a cikin takunkumi muke. Kuma wallahi in ba dan génie kin su 'yan CNSP kin ba da suke ƙoƙari, da shi Premier Minister Lamine Zeine da yake a même temps shine kuma ministre des Finances, wanda ya san aikin shi, ƙwararre ne. Zamanin Tandja haka ya riƙe wannan gurin, Tandja ya bashi amana kuma ya riƙe wannan amanar. Kuma a yanzu hakan ga Ga ta nan amana ya riƙe ta tare da General Abdulrahman Tchiani, suna aiki kul da kul, gwanin ban shawa. To Allah ya kama musu, mu taya su addu'a. Suna ƙoƙari. Bayan Allah na basu zamna batun da aka yi kudeta. Kuna ga Salifou Mody, bayan Allah, kullun iya yawace yawace, duk inda wani accord stratégique yake militaire zai tahi. Hakan ga premier ministre, en même temps shine premier ministre, en même temps kuma hallo shine gashi da suna ministre des finances da sauransu. Ko ina shine abin da ya shahi économique mu shine. Ha bai zamna ba da ran shi, ba su zamna ba dukan su waɗannan, kowa a bisa kan matsayin shi da aka ɗora shi iya gwargwado, bakin gwargwado. Shi shugaban ƙasa ya ba su amana, kuma shugaban ƙasa iya ba da oda ya ce to kaza ayi kaza, a gyara kaza, ayi kaza, a gyara kaza. Kuma duk wanda aka sa shi gurin aikin shi suna yi bakin gwargwado. In akwai wani abu na wani ko wani lacune, mu muke hutawa mu ce a to guri kaza a gyara. Amma wallahi tsakani da Allah, fi sabilillah, iya gwargwadon su.